Duniyar Hikaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa ta cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto maka ƙayataccen littafin nan na Uwar Miji tare da matashiyar marubuciya Aisha Yahaya Tanko. Yake kuma zuwar maka daga nan Aisha Y Tanko YouTube channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa. Kar ku manta, ku danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode. Idan mai sauraro yana biye da mu a cikin shirin, mun tsaya ne inda muka ji Awwal ya lura da canjin da Fa'iza ta yi lokaci guda, don haka ya zuba ido kafin ya ce wani abu sai ya yi gyaran murya, sannan ya kira sunana sau uku kafin na amsa. Na san ko ban shiga zuciyarki ba, na san abin da ya saka ki zubar da hawaye. Na bi shi da kallo. Ina jin sai tashi ya je ya biya kuɗin abincin da muka ci, ya kuma sake oda wadda za mu tafi wa da inna gida. To mun kama hanyar mu ta dawowa gida, sannan ne muka fara sake-saken ko a wani hali za mu tarar da inna. To fa, babbar magana. To a nan muka tsaya, yanzu kuma sai mu ɗora. A hakan muka iso ƙofar gida, Awwal ya zaro ki daga aljihunsa ya fara ƙoƙarin buɗe gidan. Ni kuma ina bayansa na ce shi kam ya fara shiga. A hankali ya buɗe ƙofar, mun fara kici-kicin shiga kenan kamar an jefo inna daga sama tana ta faman garzar goranta ta ce, "Kun dawo daga yawon duniyar? Kuka rufe ni a gida? To ban mutu ba, kuma ba abin da ya same ni, wato kuna son ku maida ni mahaukaciya ma a gidan nan kenan." Kafin ta ƙarasa maganar, Awwal ya miƙa mata ledar da ke hannunsa, ta fizge da ƙarfin tsiya, kana ta zauna dirshan a ƙasa, ta fara buɗe ledar, ta ci karo da kaza nan ta fara kaiwa bakinta. Mun shige ɗaki ni da Awwal kenan, inda ta biyo bayan mu kafin mu zauna tuni ta wuce cikin ɗakin ta kwanta a kan gado. Muka yi turus cike da mamaki muna ta kallon ikon Allah tab, inna kenan sarkin rikici. To mun jima a tsaye mun rasa bakin magana, ita kuwa inna ta kwanciyar ta abinta. Can na nisa na samu waje na zauna a gefen kujera na zuba uban tagumi hannu biyu. Shi kuma Awwal har yanzu yana tsaye ba bakin magana. Ji na ya finciko ni muka yi waje. Ni dai ina biye da shi da mamaki na naga ya shiga ɗakin nawa wanda inna ta gaje shi. Bai zame ko ina ba sai kan gado. Ni kuwa dama ina biye da shi, ya zauna a gefen gadon ya dube ni ya ce, "Kin ga rigimar inna ko tana neman ta ƙara bijiro da wani abu sabo ko? So take duka sai ta mallake mana ɗakunan gidan nan." Da kamar ba zan ce komai ba, na dai ƙarfin hali na ce abin kan babu sauƙi sai na Allah. Da za ka kama mana gidan haya ita kuma ka barta a nan za mu fi samun nutsuwa ni da kai. Ya ɗan nisa ya ce kin kawo shawara kuwa, amma wani hanzari ba gudu ba. Kina ganin inna za ta yadda da hakan kuwa? Cewar Awwal. A'a, dabara kawai za mu yi, ka san idan ka faɗa mata komai ya lalace. Kawai sai dai ta waye gari ta ga ba ma gidan. Haka ne, kin kawo shawara, ta ina za mu fara kenan? Yawwa, amincewarka nake buƙata. Na amince matata. To idan garin Allah ya waye muka tashi lafiya sai na fara haɗa kayana a zuwan nayi yaji. Zan tafi gidanmu, kai kuma a gaban inna sai ka nuna cewa ko ina zan je ma na tafi kai ba ruwanka. Kafin na kammala kai kuma kaga ka fita waje ka kira Nuhu Dillali. Kuna gama magana sai ka faɗa min ta waya. Idan ka shigo gidan kuma sai ka yi min banza kar ka kula ni. Haka dai muka gama tsara komai da ni da Awwal. To bayan mun rarrafa mun kwanta a wannan daren na dinga Allah Allah gari ya waye. To asubar fara na farka don har na riga Awwal tashi, bayan mun yi sallah ne na ji bacci yana ƙara neman ɗauka ta, nan na kwanta a inda na yi sallar. Shi kuma Awwal yana kwance ɗaya gefen, ashe inda ta farka ta ga bama cikin ɗakin shine ta taho nan ta tsaya a kaina ta ce, "Tashi yar marasa mutunci, kin san lokacin kari yayi shine kike so ki bar ni da yunwa. To baki isa ba dan ba ubanki ne ya siyo kayan abincin ya kawo ba." Na farka a firgice ina murza idona. Na tashi da nufin na shiga kicin kenan ta sake kwalla min kira wai na fara gyara mata ɗaki. Na da na fara ƙoƙarin gyaran ɗakin, Awwal ya farka ya tausaya min, muna haɗa ido da shi na fashe da kukan ƙarya ina cewa ni fa yau gidanmu zan tafi, wallahi a gidanmu zan kwana, na gaji da wannan bautar ta wahala. Shi dama ya san abin da muka shirya da shi a daren jiya. Me zan ji daga bakin inna kuwa? Yarinya baki isa ki bar gidan nan ba har sai kin dafa min abincin kari. Sannan kin wanke min 'yan tsummo karana da suka yi min datti. In ya so ki je duk inda za ki je ma ni bai shafe ni ba. A raina na ce duk zan miki abin da kike so, yau ne dai kawai. To bayan na kammala da komai na kuma kai mata abin kari na fara shirya kayana a wata karamar akwati, dama tuna Awwal ya gama wayarsa kuma an tabbatar masa da an samu gidan, shi ma ya sanar da ni. Na fito daga cikin ɗaki na na leƙa ɗakin inna dan na mata sallama, na ji tana cewa to ai gwanda ma ka rabu da wannan mai farar kafan matar taka juya.
Zan nemo maka tsaleliyar mace ka aura. Na afka ciki ba tare da na yi sallama ba, muka yi ido biyu da Awwal. Na tsaya a gabanta na ce, "To inna, ni zan tafi gidanmu na huta, amma ki sani ban rabu da Awwal ba, zan dawo gare shi." Awwal ya miƙe tsaye da nufin zai rage hanya saboda kayana, ta dakatar da shi ta hanyar ya zauna ba inda zai je. Wato saboda ku shirya a hanya, to ni ban yadda ba, tunda ta ce gidansa za ta tafi, ta yi tafiyar ta mana. Dole na raka ta tunda ba sakinta na yi ba inna. Ya lallaɓa ta ta haƙura muka fito tare. A hanya ne muka ringa tattauna maganar inna muna dariya har Allah ya sa muka zo gidan da Awal ya kama mana. Ya zaro ki ɗin ya buɗe muka shiga, naga gidan tas, nake tambayar sa waye gyara. Ya ce ai tun lokacin da na tura da kuɗi aka gyara shi, na kuma bayar da kuɗi aka siyo mana kayayyakin da za mu yi amfani da su. Ranar mun sake sosai, wai ni ce har da baccin rana tab, ashe da za ta dawo min a kusa kenan. Shi ma Awal ko fita bai yi ba a wannan ranar, ya fito ya siyo mana abinci muka ci, na muka zauna muna tattauna matsalar inna. Awal ya ce yanzu ko tana wani hali ma oho, ta sa muna da gidanmu kawai mun bige da yawon haya, wannan wace irin rayuwa ce? Kai dai bara Awal, ni ma abin da nake ta tunani yanzu kenan. Na wata nawa ka kama mana ne? Awal ya ce na wata 3 na kama, amma zan dinga zuwa jefi jefi ina ganin inna ko dan na samar mata abin da za ta dinga ci. Haka ne kuwa, ka san inna ba ta jure yunwa. To kwanci tashi abin ba wuya a gurin Allah mai duka, yau mun kwashi kusan wata guda kenan na samu nutsuwa, kyau na ya fara dawowa, na yi ƙiba. Duk wanda ya ganni a baya ya ganni yanzu ya san na samu sauyin rayuwa. Wata rana na ji shiru, Awal bai dawo ba har wajen yamma. Ashe ya je gaida inna ne har ya iske ta ta tara makota a gidan tana faman zagin Awal, kwatsam ya bayyana, aiko ta ƙara fashewa da kuka. Kana raye? Ka bi matarka ka bar ni kaɗai a cikin gidan nan. Wallahi idan ma wani abu kake shukawa to yau ba za ka bar gidan nan ba, anan za ka kwana. Nan Awal ya soma magana, haba ina, kin san fa Fa'iza ba ta gidan nan, tana gidansu. Ta ina zan dinga kwana a gidan? Ni ma shi yasa nake kwana a shagon abokina. Duk mutanen da suke gurin suka ba da goyon baya akan hukuncin da Awal ɗin ya ɗauka. Nan fa inna ta ƙara miƙewa zumbur tsaye ta ce, "To yau duk inda za ka je tare za mu je, ko shagon ne sai dai mu je na kwana a can tunda guduna kake ga dodo ko?" Kowa ya ƙara firgita da lamarin inna. Haba inna, kin san fa abin da kike faɗa, bi na fa kika ce zaki. To ki sani ke ce silar barin Fa'iza gidan nan, don haka ni ma dole na samu wajen da zan dinga kwana har lokacin da iyayenta za su dawo da ita. Kai amma yaron nan sakarai ne kai, sharri zaka min akan matarka, zaka min sharri, ni ban kore ta ba. Kin kore ta mana, Allah dai ya kyauta. Ɗaya daga cikin maƙotan ta ce duk wannan maganar a batta, ke ma inna kina da naki laifin, ki shirya gobe na raka ki gidansa a masa bikon matarsa. Yauwa baba, kin cika makociya ta ƙwarai, amma kuma yanzu Fa'iza ba ta gari. Kar ma ku doshi gidansu sai ta yi magana da ni tukunna. Cewar Awwal. Ya rarraba wa duk mutanen da suke wajen kuɗi, inna ma ya bata kasanta. Nan fa inna ta dinga bi tana ƙwace kuɗin da Awwal ya basu tana masifa. Wai ana cikin wannan rayuwar zai dinga rabon kuɗi kamar bai san ciwon kansa ba? Haka suka cika da mamakin abin da innan ta yi musu. Ai kuwa baba ta yi tsalle ta dire ta ce wallahi inna bata isa ta raba ta da kuɗin da Awwal ya bata ba. Nan faɗa ya kaure tsakanin baba da inna, sauran waɗanda inna ta ƙwace musu kuɗin suka yi ca akan inna. Hakan da ya Awwal ya yi ta fama da su, sannan ne ya mayarwa da kowa kuɗinsa tare da ba su haƙuri, ɗaya bayan ɗaya suka fice daga gidan suna Allah wadai da halin na inna. Don Allah inna ki dinga zama da kowa lafiya, a ce kowa sai kin samu matsala da shi, har ita baban ma da ta ɗauke ki tamkar yaya ita ma baki barta ba, ni kam zan je ki jira ni ina dawowa. Tana ganin sa ta bi shi da kallo. A can ɓangaren Fa'iza kuwa ta gaji da jiran Awwal, ga wayarsa ba ta shiga, ta samu waje ta zauna tana tunanin ko ina masoyin nata ya shiga. Ta ji sallamar sa, wani daɗi ne ya cika mata zuciya, ta miƙe tsaye don ta karɓi ledar hannunsa. Bayan ya zauna ne ya zayyano mata abin da ya faru game da zuwansa gidan innar tasa. Wato dai har yanzu inna ba za ta sauko ba, a ce ba ta duba irin shekarunta? Wasa-wasa yau kusan watanni 2.5 a cikin kwanciyar hankali da annashuwa, jefi-jefi Awal yakan leƙa don ya gaishe da inna. Kwatsam wata rana ya je don ya gaishe ta, ya tarar tana haɗa kaya wai za ta fita nemo shi. Ganin hakan ya sa shi saurin ƙarasawa inda take, nan dai ta zazzaga masa zagi har ta jefe shi da takalmin ƙafarsa. Yayi ta bata haƙuri amma ta ƙi haƙura, a nan ya yanke shawarar zai koma inda ya fito tunda Allah yana ganin duk yadda zai yi yayi yaya, amma abin ya ci tura. Nan ya fito da zummar ya hau motarsa, inda ta fito kafin ka ce kwabo ta riƙe murfin motar tana faman ƙwalla ihu. Ji yayi wani abu ya tokare mishi maƙogar kamar shi ma ya sa ihun sau biyu. Allah ya jefo da baba, nan rigima ta kaure a tsakanin inna da baba. Shi dai ya samu hanyar da zai sulale ya gudu don ba zai iya raba rigimar inna da baba ba. Yana shiga ya tayar da motarsa da gudu ya bar wajen. Ai kuwa tafiyarsa ke da wuya inna da baba suka shirya, baba ta ce da inna, Ai ke Inna baki iya siyasa ba. Banda ki bari mu hau a daidaita sahun mu bi bayan sa, kin ga yana isa inda yake, mu ma muna isa. Kwarai baba, kin kawo shawara. Yanzu ya kike ganin zamu yi? Tare abin hawa za mu yi mu bi bayansa, na san za mu iya haɗuwa saboda yamma ta ya ana gosulo, za mu iya haɗuwa sosai kuwa. Nan suka tsaida a daidaita sahu, suka yi masa bayanin inda zai kai su, suka shiga aka ɗau hanya. Ai kuwa a tsakiyar motoci kamar an ce Awwal ya dubi madubin motarsa, idansa ya hango masa su Inna, ya kuma tabbatar shi suke bi, ya ce, "Subhanallahi, wannan wace irin uwa Allah ya haɗa ni da ita, wato dai ƙure ni take sanyi, to Allah ya kyauta." Bayan ya ƙara tabbatar da su Inna shi suke bi, nan ya dinga tusa kai cikin motoci ta inda ba su isa su kama shi ba har ya ɓace musu. Sun lura Awal ya ɓace musu, ba ta inda za su kamo shi, suna ji suna gani suka sallama ɗan sawun ya dawo. Suna ji suna gani suka sallami ɗan sawun ya dawo da su inda ya ɗauke su. Saukar su ke da wuya Inna ta fara sababi, wai baba ta sa ta kashe kuɗin mota babu biyan buƙata. Nan baba ta tuntsire mata da dariya ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Inna tawa, duk inda Awal ya shiga za mu gano shi. Ke dai ki sa wa zuciyarki haƙuri ya dawo da mai ɗakinsa. Irin wannan halin naki ne fa ya sa uwar gidansa ta kwashe yaranta suka gudu yadda kika bani labari fa. To gashi kin ƙara kwatawa ma akan Fa'iza mutuniyar kirki." Ta faɗa daidai lokacin da take ƙoƙarin buɗewa Inna gida. To bayan sun shiga gidan kenan Inna ta baje akan wata ƙatuwar tabarma ta soma garzar goro tana cewa, "Ke baba ba za ki gane ba, idan kina da ɗa namiji dole ki yi kishin sa kar wata ta raba ki da shi." "Haba Inna, uwa kuma ta dinga kishi akan ɗanta, wannan ai shirme ne," cewar baba. "Wato ni ce ma nake miki shirman ko? Na ga alama ba kya son zaman lafiya da ni baba. Ni kuwa nake son zaman lafiya da ke. Dama Hausawa sun ce gaskiya ɗaci gare ta. Yanzu me kike so da ya yi? Ban sani ba, tunda ba kya son goyon baya na ai shi kenan." Tuƙi yake ba ji ba gani har ya iso ƙofar gidan, ya zaro ki ɗin daga cikin aljihunsa ya buɗe gidan. Ya tarar da Fa'iza tana faman haɗa masa abinci iri-iri, nan ya zuba mata ido ganin irin hidimar da take masa. Kallo ɗaya ta yi masa ta tabbatar ma kanta akwai matsala. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta tambaye shi abin da yake damunsa. Hakan ya kwashe komai ya faɗa mata, ta ƙara jinjina lamarin Inna. Sannan ta jera masa komai a ɗaki. Bayan sun kammala sallar magariba ne suka fara cin abinci. Ta numfasa ta kuma gyara zama, ta yi gyaran murya ta fuskanci Awwal ta soma magana. "To kaga dai yau bai fi saura kwanaki 5 kuɗin mu su ƙare ba, don haka ina shawartar ka mu tattara kayan mu mu koma gidanmu mu ci gaba da zama da Inna. Tunda ya zama dole, ba zai yiwu a ce kana da gidanka mu ƙare a gidan haya ba." Awwal shiru yayi na ɗan lokaci kafin ya ce wani abu. "Ni ma dai da na yi wannan tunanin, sai kuma na tuna da rigimar Inna, amma tunda kin ce haka wannan shawarar ta yi sosai, Allah ya mana jagora." To washe gari ya rage saura kwanaki 4 suka fara haɗa kayansu don shirin komawa gidan Inna. Shi dai Awwal har yanzu jin abin yake kamar a mafarki. Yau ne kwanaki suka cika cif, da sassafe kuma suka fara fita. Dama kayan ana ta zubawa a cikin motar, da suka gama kwashi komai ne Awwal ya ba makocinsa ki ɗin gidan. To sun doso ƙofar gidan kenan suka hango ya cika makil da jama'a, da sauri Awwal ya ƙaraso, mai zai gani? Inna ce da baba suke tafka damba kamar ƙananan yara, kowa ya kasa raba su. Inna an sha ɗamara ana ta garzar goro. Ai kuwa motarsa ta tsaya a daidai wajen, da sauri ya fito daga cikin motar fuskarsa cike da damuwa. Mutanen da suka taru a gurin suka hau tafi suna cewa, "Yawwa ga Awwalin, yawwa." Ji yayi kamar ya shaƙe wuyansu don takaici ya tsaya a tsakiyar su Inna. Baba ta turus, Inna kuwa ta ƙara watso goro a baki ta ce, "Ki taho mana, ai da yanzu kin ga aiki da cikawa, dan da sai na nuna miki tsohon ƙashina." Ya dakatar da ita cikin ɓacin rai ya kuma sallami 'yan kallo ya ce da baba ta shiga gidan. Ai kuwa Inna ta finciko baba, Awwal ya dubi Inna ya soma magana. "Me yasa kike son zubar min da mutunci Inna? Ke dole sai kin samu abokin mutuwa? Ya kamata yanzu ki cire komai a ranki ki kama Allah kuma ki zauna da kowa lafiya, amma kin ki ki gane hakan." Ita dai baba tunda ta samu ta kwaci kanta daga hannun Inna ta shige cikin gidan. Inna da Awal ma suka shigo a tare. Ni kuwa ido na yana kansu, na tsinci kaina da faduwar gaba, na ce a raina, na dawo da kaina gidan uku, ba zan koma gidan jiya. Inna dai bata canja ba, na san duk za ta huce a kaina. Allah gani gare ka, wace irin uwar miji Allah ya haɗa ni da ita, wadda san bata san ciwon kanta ba. Ita ce har da fitowa waje tana faɗa da makociya, ni kam ina zan sa kaina? Na yi zurfi cikin wannan tunanin har Awal ya taho ban gan shi ba, sai ji na yana kwankwasa glass ɗin motar. Nan na yi saurin dawowa daga dogon tunanin na zuya glass ɗin, ya dube ni ya ce, "Na san kin ga duk abin da ya faru da Inna da Baba. Ko kin ga abin da nake nuna miki kenan, amma kin ki yadda. To ki fito mu karasa dan bata san tare muke ba, sai dai kawai ta ganki." Hakan kuwa akai, yana gaba ina biye da shi har muka iso tsakar gidan. Abin mamaki sai naga baba da Inna suna ta hira kamar ba su ne suka tara mutane a waje ba. Gaskiya waɗannan tsofaffin 'yan duniya ne. Ɗago kan da Inna za ta yi muka yi ido biyu da ita. Buɗe bakin Inna ta ce, "'Yar albarka, Kin zo ki ƙara shaɗe ragowar kayan ne? Na ƙaƙaro dariyar dole na ce, "A'a inna, na dawo ai." Ta ƙara cewa, "To juya. Amma ina so ki yi ƙoƙari ki haihu, idan kuma baki haihu ba ke juya ce. Inda ke har yanzu ba za ki sauya zani ba, kin kasa canja hali, ni kam ba na son irin abin da kike aikatawa, ba shi da kyau." Ta sa hannu ta doke bakinta ta ce, "Oh, wannan baki nawa baya jin magana, sai na ƙara gasa shi da ruwan ɗumi." Baba kuwa ta yi murna sosai da ganina. Na shiga ɗakina, mun zage ni da Awwal mun gyara ko ina yayi fes. Baba ta zo ta yi mana sallama ta fita. Mun zauna don mu huta ne inda ta faɗo mana cikin ɗakin shaɓar ta zauna, ni da Awwal muka yi kallon kallo. To masu sauraro, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na Duniyar Hikaya, inda muke karanto muku ƙayataccen littafin Uwar Miji wanda Aisha Yahaya Tanko ta rubuta. Ya zo muku daga nan Aisha Y Tanko TV Channel. Gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya Fatima Abdulkadir Kurawa da nake karanto muku nake cewa ku kasance da ni a gaba don jin ci gaban wannan.